Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 41. Kar ku manta da like, comment and gode. Gaskiya haka shine daidai. Mun yaba da tarbiyyar wannan ahali. Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa mutuwa ce za ta raba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Amin suka amsa baki ɗaya. Farhin gefe ta ja ta yi sauri ta tura Slim saƙo. Babu wanda ya lura da ita saboda Ummi Aisha hankalinta yana kan waya. Tana tura Malik saƙon ya turo direba da wata motar da za a ɗauki Naila a ciki. Duk da motar da suka taho da ita tana da girma, amma zai fi kyautuwa tun da kakarta za su tafi a ƙaro wani. Ba dan Malik ya fahimci takamaimai mai Ummi Aisha take nufi ba, ya turo direba nan take. Slim yana cikin latsa wayar sai ya ga saƙon Farhin. Ya maimaita karanta abin da ta turo masa ya kai sau uku. Miƙewa ya yi wurgi da kujerar da ya tashi a kai. Ransa a ɓace ya kira Malik. Ya zo ya fitar da shi iyakar yankin tudu. Malik sai a lokacin ya fuskanci manufar Ummi Aisha na ya ƙaro mota. Yunƙurin tausarsa ya fara yi, amma ya dakatar da shi a zafafe. A cikin abin da bai gaza awa 2 ba, Malik ya shirya masa komai. Ko Sarki Hamman Slim bai yi wa sallama ba, saboda ya san da zarar ya je masa sallama zai ce zai dakatar da shi, kuma babu damar gardame masa. Har da Malik a cikin motocin da suka yi masa rakiya iyakar yankin. Su Ummi Aisha sai yamma riƙe suka shigo yankin tudu. Har gidan kawu suka yi wa Naila rakiya. Kafin su Ummi Aisha su wuce gida, suka sanar da su kawu gobe ne tafiyar su ƙasar Abiya, don haka su shirya. Fuskar kowannen su sake suka yi sallama. Ɗaki ɗaki Ummi Aisha ta dinga bi, tana kiran sunan Slim, saboda ta kira wayoyinsa duk ba sa shiga. Ta tura masa saƙo, babu reply. Fairin dai tana gefe sai zaro ido take, a ranta tana faɗin, me yasa Slim zai yi min haka? Allah ya sa ba tafiya yi ba, na shiga uku. Shikenan na zama munafukan. Fita Ummi Aisha ta yi ta tambayi masu tsaron gidan, suka tabbatar mata Slim ya fita shi da Malik. Tun kafin ta koma ciki ta kira layin Malik. Bai ɓoye mata komai ba, sai dai shi ma bai san wane ne ya gaya wa Slim ba. A fusace Ummi Aisha ta nufi falon. Farhin tana hango yanayin fuskar ta yi wuf ta miƙe. A guje ta nufi ɗakinta. Ummi Aisha ta rufa mata baya, sai dai kafin ta cin mata ta samu nasarar shigewa ɗakinta. Ta murza makulli. Wani irin shirme ne wannan Aisha? Me ta yi miki? Na rasa yaushe zaki gane kin girma. Ina Slim ɗin yake? Nana ta tambaya tana miƙewa tsaye. Ran Ummi Aisha ɓaci ta juye mata abin da Farhin ta yi. Dariyar da ya fi kama da na mugunta Nana ta yi kafin ta ce, rabu da ja'iri, har ƙasarmu za mu kai amaryarsa su ganta. Wato shi mai zuciya ko? Kwantar da hankalinki. Da kansa zai gaji ya sauko. Ko kiransa a waya kar wanda ya yi. Abinka da uwa ita dai Ummi Aisha san bata gamsu da abin da Nana ta faɗa ba. A daren Malik ya shirya tafiyarsu da matan kawunnansa Naila su biyu da za su yi mata rakiya. Har gari ya waye babu wanda Slim ya nema a cikinsu, kuma ko Ummi Aisha ta kira ba ta samu. Ta san kuma yana sane kashe wayoyinsa. Haushin rashin samun sa ya sa ta ga gara kawai su ɗauki shawarar Nana. Sai da suka fara biyawa da Naila fadar Sarki Hamma ya yi mata nasiha akan wanda kawunanta suka yi mata, sannan suka wuce iyakar yankin tudu. Naila tana kuka suka bar yankin tudu zuwa ƙasar Abiya. A sashen Ummi Aisha aka yi wa Naila da danginta masauki. Gaba ɗaya ‘yan uwan Naila sun matsu su koma yankin tudu, su isar da labarin yadda Ɗahab yake. Kwanan su biyu suka shirya koma yankin tudu. Kyaututtuka na alfarma Ummi Aisha ta yi musu, tare da kyautar kuɗi masu yawan gaske. Yankin tudu. Washe garin ranar da su Naila suka tafi, suka hau suka sami kira daga Sarki Hamma. Alƙawarin kuɗin da shugaban ƙasar su da na Abiya da yi wa Naila sun iso. Kuɗi ne masu yawan gaske. Kuma ko sisi Sarki Hamman ya ƙi karɓa. Da haka suka dawo da kuɗin gida, aka fara neman layin Naila don jin abin da take son yi da kuɗin. Yini sir suna kiranta, amma ba sa samu, har da na iyalansu. Sai daga baya Laila ta ga ashe a nan gida Naila ta manta da wayarta. A ranar da suka yanke shawarar zuwa fadar Sarki Hamman, ya ba su lambar Ummi Aisha, iyalansu suka dawo daga ƙasar Abiya. Da aka tambaye su lambar Laila, suka ce har suka baro ba a siya Naila waya ba, amma suna da lambar Ummi Aisha. Ta lambar Ummi Aisha kawu ya samu damar yin magana da Naila. Bayan kawu ya yi mata bayani cewa ta yi ba ta da buƙatar kuɗin, ta bar musu saraba har da kakanninta. Babu yadda kawu bai yi da Naila ba, amma ta kafe ita ta bar musu. Kuka ya sa yana godiya. Da ƙyar ta lallashe sa suka yi sallama akan idan ta samu waya za su yi magana. A Dahab ɗin babban birnin Abiyan, Wani irin gata Naila take samu. Ba ta komai daga ci sai bacci. Amma har lokacin Ummi Aisha ta ƙi siya mata waya. Sai dai ta bata nata ɗaya wayar ta wuni da shi. Wasu lokutan ma a wajen ta yake kwana. A ɓangaren su Ummi Aisha, dukkansu babu wanda ya ƙara neman Sulaim. Kamar yadda shi ma ya zuciya bai neme su ba. Satin su biya ɗab da sassafe suka shirya tafiya can ƙasar su da Naila su yi kwana 2 ta ga dangi. Sulaim yana sane ya ƙauracewa duk wasu hanya da za su iya samun sa. A ganin sa tafiyarsa da rashin neman su zai sa su yi tunanin zai iya shiga wani hali. Su kawo masa Nailarsa har kahala, amma sai ya ji shiru. Tun yana sa ran gobe ko jibi za su ce masa ga su nan sun taho masa da matarsa. Har sati ya shuɗe shiru. Kwana 10 ya shuɗe shiru. Sati 2 ya yi nan ma shiru. Hankalinsa a tashe ya fara neman layukansu amma baya samu. Malik da ƙauracewa kamar shi ya yi masa laifi ya kira. Bayan sun gaisa da ɗan basarwa ya tambayi Malik. Ya suna ya kira wayoyinsu baya samu. Malik da bai san da tafiyar su Ummi Aisha ba saboda yana yankin tudu, sai da ya kunshe dariyarsa sannan ya ce suna da tun washe garin tafiyarsa. Ajiyar zuciya Sulaim ya sauke yana lumshe idanuwansa sannan ya ce wa Malik ya jira sa a airport zuwa gobe zai iso ƙasar Abia da yardar Allah. A lokacin da Sulaim yake wannan magana, su Ummi Aisha suna dab da shiga ƙasar su. Da zumuɗin zai zo ya ga Naila ya sauka a ƙasar Abia. Shi ma Malik da zumuɗin zai je Dahab ya ga Farhin suka ɗauki hanya. Su Sulaim shigar sirri suka yi, banda securities babu wanda ya san shigar su Dahab. A sashen Ummi Aisha suka yada zango. Daga yanayin shirin sashen jikinsu ya yi sanyi, musamman Sulaim da ya taho daga nesa. A bakin amintacciyar hadimar Ummi Aisha suka ji labarin tafiyarsu tun safiyar jiya. Sulaim bai ce wa Malik komai ba, ya miƙe. Shi ma Malik jikinsa a sanye ya nufi sashen Umma Malik. Sulaim zuciyarsa babu daɗi. Ya danna lambobin ƙofar sashen da yake sauka. Zuciyarsa a ƙuntace. Ashe sakare suka mayar da shi bai sani ba. Suna can suna ta yi masa yawo da iyali ba da izininsa ba. A falo sashen ya zube yana tunanin wa ya sani ma ko suka haɗa baki da kakan Naila ya ɗauke ta tun farko. Zai zauna zaman jiran su, su da su bashi iyalinsa. Ya gaji da wannan abin nasu. Dan da alama nan gaba sai dai ya ji sun yi wata ƙasar da ita. Su ce sun kai ta yawon buɗe ido. Naila sai da suka isa ta gano a ina Sulaim ya gado kyau. Ba iya danginsa ba ne kyawawa ba. Yanayin yadda ake janta a kai, a kai ta nan a kai ta can ne ya sa kafin dare zazzaɓin gajiya ya rufe ta. Sai dai da yake bai yi tsanani ba, bata sanarwa da kowa ba. Malik a sashen Ummu Malik sun ɗan jima suna tattaunawa shi da ita game da auren Farhin. Har suka yanke shawarar tunda tana can ya kamata ya je can ya same ta, danginta su san da shi. Bai baro sashen ba sai bayan la'asar. Titin ƙasar ya nema ya yi sa'ar samun tikitin ƙasar ya nema ya yi sa'ar samun jirgin da zai tashi bayan magariba. Bai gaya Sulaim ba saboda ya san ba zai so ba. A sirrance ya bar Ɗahab shi da direbansa. Washe gari a can ƙasar su Ummi Aisha, Malik ya samu tarba na ban girma. Sai nuna sake yi a dangi ga wanda Farhim za ta aura. Naila da ta gansa ta ɗauka tare da Sulaim suke, sai daga baya ta fahimci shi kaɗai ya zo. Da kwana ɗaya soyayya ta ruɗi Malik, ya yi zaman sa haɗe da toshe duk wata hanya da ya san Sulaim zai iya samun sa. Kuma ya ƙi faɗa su Ummi Aisha Sulaim yana Ɗahab, yana jiran su. Gudun matsala, tunda bai ji sun ce Sulaim ya kira su yana jiran su ba. Sai da suka yi sati sannan suka shirya dawowa har Malik yankin tudu. Dangin Sufiyan sun zo har gida an tsayar da magana aurensu da Laila. Baƙi sun fara shigowa yankin tudu. Aikin ma'aikatar tukwanen zinari ya kankama. Matasa da yawa sun samu aikin yi. Ba iya yankunansu ba, har da ƙasarsu baki ɗaya. Bayan sati 2 da tafiyarsu, Sulaim, Sarki Hamman ya sa aka tara masa mutanen yankin. Bayan kowa ya hallara ya fara jawabi da farko ina godiya ga Ubangiji da ya ƙaddara zamowar ahali mai albarka irin ahalin marigayi Sarki Musa a wannan yanki. To ga ma'aikata Sulaim ya kafa mana. Baƙi daga ƙasa daban-daban sun fara shigowa wannan yanki. Ina roƙon Allah ya sa wannan ma'aikata ya zame wa kowa alkhairi. Dalilin tara kwanan shine ina so kowa ya je ya zurfafa tunaninsa, ya ƙirƙiro sana'ar da za ta kawo masa ci gaba shi da wannan yanki. Kamar dai yadda Abdu Dahab ya yi a shekarun baya. Har yau muke kan cin moriyarsa. Ina so kowa ya dinga samun kuɗin shiga, ba wai mu bari wasu baƙin haure su zo su kafa abubuwan ci gaba ba a wannan yankin.
Domin idan muka bari baƙin haure suka fara tunanin kawo mana abubuwan ci gaban zamaninmu da ba mu ba, irin su gidan abinci da zai sarrafa cimar kowace ƙasa, wuraren shaƙatawa, wuraren shan kayan maƙulashe, asibiti, kuɗi na zamani ɗauke da ƙwararrun likitoci da dai sauransu. Hakan zai kawo koma baya gare mu, domin zai zama da ma'aikatar tukwanen zinaren da 'ya'yan za su yi aiki kawai muka dogara. Tun yanzu ya kamata mu samar da waɗannan abubuwan da na lissafa, idan ba haka ba nan gaba zai gagare mu. Daga ƙarshe mu za mu tashi a tutar babu, yankinmu ya gagare mu zama, sai dai wasu mu su fara fita wasu ƙasashen neman dukiya. Da haka mu dage kar mu bari wasu su ƙwace komai daga gare mu. Yankinmu yanki ne mai albarka da za mu dage mu ci moriyarsa. Kabbara wajen ya ɗauka, suna jinjina ga Sarki Hamma. Daga ƙarshe Sarki Hamman ya ba kowa sati ɗaya ya je ya yi tunanin sana'ar da zai kafa da salo mai jan hankalin mai siye. Idan ma ba shi da isasshen jari ya yi magana, za su tallafa masa. Jama'ar yankin Tudu a daren wannan ranar ba su rintsa ba, kowa tunani ya kwana yi. A cikin waɗanda suka kasa rintsa har da kawunan Naila. Shi dai kawun Naila, mahaifin Laila, ya yanke shawarar da yake son da ya samu a kuɗin da Naila ta ce su raba, zai kafa gurin siyar da kayan maƙulashe na zamani. Su ma ragowar sun yi tunanin buɗe wajen ɗinki na zamani, wasu kuma wajen dafa abinci shi ma dai na zamani, wasu kuma wajen aski na zamani da gyaran kai da dai sauransu. A ɓangaren sauran mutanen yankin su ma haka abin yake. Masu 'ya'yan da suka yi karatun likitanci kuma ba su da halin gina asibitin zamani, haɗa kai suka yi za su nemi tallafi Sarkin Hamma su buɗe asibiti. Masu ƙirƙira da zane na yankin su ma haɗa kai suka yi, suka kawo shawarar gina statue ɗin Sarkin Musa da na Abdulyassar Ɗahab, Ubaida Ɗahab da Abdu Ɗahab, sai na Slam da na Naila da kakarta, su kewaye da shukokin zamani haɗi da siyar da abin taɓawa irin su snacks da lemu. Sannan suka yi shawarar yin rumfar da kujeru masu ƙawa don zama ga waɗanda suka siyi abin sha. Duk wanda zai shiga ya kallo da su hotuna ya biya kuɗi. Slim idan Malik yana wasu abubuwan dariya yake basa, banda abin Malik ta ya zai yi tafiya har zuwa wata ƙasar ya kasa sani? Baya oda abinci da kansa, ya shiga store ɗin Ummi Aisha ya ɗebo abubuwan da zai buƙata ya kawo sashen da yake. Baya fita kullum ya kulle yana zaman jiran dawowarsu. Yana waya da ma'aikatansa na Kala, wasu ayyukan ta system yake yi da kansa. Hutun sati biyun da ya a kulle sa ya ƙara kyau, ya yi fresh. Naila kafin su taho sai da ta yi yawon gaishe-gaishen ban kwanan kusan awa ɗaya. Gaba ɗaya komai ya gundure ta. Ta matsi su koma gida. Sai dab da lokacin tashin jirgin su sannan direba ya kai su airport ƙasar Abia. Sai dab da magariba suka shigo ƙasar Abia. Malik saboda kunyar kar su haɗu da Slim, ya yi wa su Ummi Aisha ƙarya zai je can estate ɗin ma'aikatan Ɗahab, yana son ganin Uzai. Ba su kawo komai ba a ransu suka yi sallama. Ummi Aisha ta kira direba. Naila tana rakuba a gefe sai sannu su Ummi Aisha suke mata. Gaba ɗaya ta matsu su isa gida. Ba su shigo Ɗahab ba sai bayan sallar magariba. Kowannen su jiki a gajiye suka kutsa sashen Ummi Aisha. Tun kafin su zauna amintacciyar hadimarta mai magana tsiya, bayan ta yi musu barka da zuwa, ta matso sai ta kunnen Ummi Aisha yadda ita kaɗai za ta ji ta, ta ce, "Ranki ya daɗe. Sasilin fa ya zo tun washe garin tafiyar ku, kuma ina kyauta zaton har yanzu yana nan bai tafi ba." Ummi Aisha wani irin bugu zuciyarta ta yi kafin ta waske tana cewa hadimarta, "Ina san da zuwan nashi. Maza a mana abinci kafin mu watsa ruwa. Yunwa nake ji." Da sauri hadima ta nufi madafi tana faɗin, "An gama, ranki ya daɗe." Bayan ta Ummi Aisha ta bi da kallo tana waiwayowa, ta haɗa ido da Nana. Alamar mai ya faru Nana ta yi mata da hannu. Ajiyar zuciya Ummi Aisha ta sauke, jiki a mace, ta tako ta zauna a gefenta. A hankali yadda Naila da Farhin ba za su jiyo ta ba, ta gaya wa Nana Slim fa yana nan ashe, tun washe garin tafiyar su ya dawo. Ba wai dan suna tsoron sa ba, amma dukkan sai suka ji ba daɗi, duk da laifinsa ne tun farko da ya ƙi neman kowa. Amma su ma bai kamata su yi tafiya har na tsawon sati 2 da iyalinsa ba tare da saninsa ba, a matsayinsu na manya masu hankali. Saitin kunnen Ummi Aisha Nana ta kai bakinta a hankali ta ce, "Ai maganinsa za mu yi. Maza shirya matarsa ki raka ta sashen ki. Ki ce mata wani ɗan gyaran za ta yi. Idan kika cire mata coat ta shiga sai ki juyo ki ce mata kina zuwa." Sun ba Ummi Aisha ta sakarwa Nana a gefen kuncinta. Tana murmushi a hankali ta furta, "Na gode." Da murmushi Ummi Aisha ta ce, "Naila, Bayan ta ƙara yi mata sannu ta ce ta je ta yi wanka ta fito, za ta raka ta wani waje. Wani iri Naila ta ji a ranta, sai take ganin kamar har yanzu kallon makaskanciya suke mata. Idan ba haka ba, ta ya za ta yi tafiyar kusan yini guda da gaishe-gaishen kusan awa guda, sannan kuma yanzu a ce ta ƙara shirya za ta je wani waje? Ba dan ranta ya so ba ta miƙe. Barin ta bi bayanta da kallon tausayi. A ran tana rayawa kawai kiran Slim za ta yi idan ta huta ya zo ya tafi da matarsa. Domin ita ma abin da Ummi Aishan ta yi san bai yi mata daɗi ba. Yarinya bata ci abinci ba, bata huta ba. Kawai a ce ta je ta yi wanka za ta kuma zuwa wani waje. Gaskiya akwai son kai a ciki. Naila idan da cike tab da ƙwalla ta yi wanka. Da yake akwai sanyi, a baya mai kauri ɗauke da adon saƙi amma na zamani mai tsada da ta taho da shi daga yankin tudu. Ta sanya. Bata ɗaura ɗan kwali ba, sai wadataccen malulluɓin abayar da ta saka. Ta nannaɗe kanta ya sauka har wajen cikinta. A yadda ta bar Ummi Aisha haka ta same ta. Da alama ko tashi bata yi ba, balle ta watsa ruwa. Ummi Aisha tana ganin Naila ta miƙe da murmushi kwance akan fuskarta. Ita ma Naila dole ta ƙaƙalo murmushin dole saman fuskarta. Hannunta Ummi Aisha ta kama suka bar sashen. Naila bata manta sashen ba, da haka suna zuwa gabanta ya fara faɗo. Ta yi tunanin Ummi Aisha za ta ce mata Slim ne ya dawo, amma sai ta ji ta ce, "Ki shiga ki ɗan rage ƙurar cikin ɗakin, ki bar falon, bari na je na watsa ruwa. Zan dana gyara da kaina, kin ji albarka." Naila kasa magana ta yi, sai kawai kai da ta ɗaga mata. Ta kutsa falon da babu wadataccen haske sai dim light. Zama ta yi akan ɗaya daga cikin kujerun falon, ta saki kukan da babu sauti. Slim tun kafin sallar magariba ya wanka, ya sanya tracksuit mai kauri har da hular sanyi da safa saboda sanyin da ke ɗan shigarsa. Bayan ya yi sallar magariba ya tashi ya haɗa kofi da kansa. Yana cikin sha ya ji alamun an buɗe ƙofa. Ya san ba zai wuce Ummi Aisha ba, dan ita kaɗai ce ta san code ɗin. Bai motsa daga inda yake ba har ya daina jin motsi, alamar buɗewa kawai aka yi ba a shigo ba. Dama kuma ba shi da niyyar tashi, da haka ya janyo wayarsa. Naila ta kai minti 5 tana kuka, sannan ta miƙe dafa da kanta. Gudun kar Ummi Aisha ta dakatar da ita a zaune, ba ta yi abin da ta sata ba. Slim motsi ya ƙara ji, da haka ya miƙe ransa a ɓace. A tunaninsa so ake yi a yi masa wasa da hankali. A bakin ƙofar shiga ɗakin ya tsaya yana jiran ƙarasowarta. Fuskarsa a haɗe. Naila tana zame hannunta daga saman goshinta. Ta yi ido biyu da mutum dogo salɓal a tsaye. Ihun salati ta kurma. Ta tattare a bayarta ta yi hanyar ƙofa da gudu. Shi dai yana tsaye yana kallonta ba tare da ya motsa ba. Sai da ya ga kamar numfashinta yana fita da ƙyar. Kukanta ya ɗauke. Alamun dai da gaske waye su Ummi Aisha suka yi mata. Bata san yana nan ba. Sannan ya zame hular sanyin kansa ya kunna wadataccen haske ya nufe ta. Naila bata waiwayo ba. Tana jin alamun takunsa ya nufo ta, ta manne da ƙofa. Tana kulle duka idanuwanta. "Naila," ya faɗa a natse. Yana dakatawa daga ɗan nesa da ita. Tana jin muryarsa da salon yadda ya saba kiranta ta juyo da sauri. Kallon na yi kewarki yake mata daga inda yake tsaye. Ita kuma ido ta zaro tana sakin murmushi. Sai kuma kunya ya kama ta. Ta sa tafukan hannunta duka biyu ta rufe fuskarta. Slim bai motsa daga inda yake tsaye ba, sai hannunsa duka biyu da ya zuba a aljihun wandonsa. Yana ƙara gyara tsayuwarsa don ya samu damar kallonta da kyau. Naila kasa jurewa kallonsa ta yi, ta juya masa baya. A hankali ya fara takowa, ɓacin ran da ya fito da shi na bin iska. Sai murmushi. Finally ga shiga Nailarsa da yake saki. Kyakkyawar rungumar da ya sanya Naila rintse idanu ya mata. Kunya kamar ta tsaga gara ta shige. Dogayen yatsunsa ya ɗaura a saman shafaffen cikinta. Da yunwa ta sa ya ƙara shafewa. A hankali ya rankwafo da fuskarsa saitin ta fuskar. Siraran leɓɓansa ya kai saitin kunnenta ya ce, "Me ya hana ki cin abinci um? Sun kai ki yawo? Kun dawo ba su baki abinci ba, sun turo ki. Na wuce haushina a kanki. Anyway, tunda kin fanshe shi. Juyo ki kalle ni ki bani haƙuri." Ya ƙarasa faɗa yana sakinta. Kamar mara gaskiya haka Naila ta juyo idanunta a kulle ta ce, "Ka yi haƙuri." Ɗan dariyar da ya bayyana jerarrun haƙoransa ya saki. Yana kamo ta gaba ɗaya zuwa jikinsa haɗi da faɗin, "Haka ake bayar da haƙuri dama?" Ita ma dariya ta saki tana ƙanƙame shi. Bai sake ta ba suka dangana da ɗakin baccinsa. Har tsakiyar gadon ɗakin ya kai ta ya zauna. Malallaɓin kanta ya warware, kyakkyawar fuskarta ta bayyana da kyau. Hannunsa ya sa ya shafa gefen fuskarta, ya sumbaci goshinta. Ya kai wasu mintuna yana kallon ta da limsassun idanunsa. Da daɗin ganin ta yasa suka ƙara zama gwanin burgewa. Sannan ya janyo filo, ya sa hannunsa ya kwantar da ita. Ba tare da ya ce mata komai ba ya bar ɗakin.
Naila yana fita ta miƙe ta zauna. Dariya ta sa haɗe da rintse idanunta. Jin da take yi kamar ba ita ba. Nutsuwar da ta jima bata ji irinsa ba ne ke sauka a cikin zuciyarta da gangan jikinta. Komawa ta yi ta kwanta da murmushi a saman fuskarta. Yunwan ma da take ji tuni ya gudu. Thomas.